Gagara dogo annan burin da ya ban tausayi ya buɗe hannuwa ya ci ƙasa ko ma ni na hira da ajan bako ya san zama da shago mafara ji inda giwa na tashi mai kari na kan.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta Alamin Sokoto TV, gidan mu Arewa, da kuma sauran tashoshin mu na yada al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya, shirin da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko 'yan kallo ko makaɗa. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komai ba sai ƙoƙarin mu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuke gani, yau dai muna cikin garin Kano. Kuma muna tare da wani dattijo wanda shi ma ya kalli dambe tun zamani, ko in ce zamunna da yawa baya da suka wuce. Amma dai Hausawa kuma dai sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Alhaji na Malam.
Eh, sai ka buɗe murya.
Alhaji na Malam Muhammad.
Alhaji na Malam Muhammad.
Muhammad Kofar Mata.
Kofan Mata. Jama'a, kamar yadda kun ka sani, a tun shekaru 2 da suka wuce muna ta tattaunawa kan tarihin Shago. Akwai wasu muhawarori da sun ka daɗe ana yi dangane da damben shi da wasu abokan damben su. Wasu a ce akwai kisa, wasu su ce ba kisa. Musamman dambensa da ɗan Dunawa da kuma Audu Kai Kaɗai Gayya.
Haka.
Baba, damben Audu Kai Kaɗai Gayya da Shago, ko kuma dai kafin ma mu shiga wannan, bari in dawo kanka.
To.
Ga kiyasin shekaru za ka kai shekara nawa yanzu?
73.
73 zuwa 74.
Thank you.
To, Malam ya ce kawo kayi haka nan.
To ka bai 75.
Bari baka 80 dai ko da biyu.
A'a, ba 82 sai ka ce. Sarki Kano ba annabi irin.
To, asali da dambe an ce ya bambanta da yadda ake yi yanzu.
Haka.
Da wasu suna cewa ba a ma biya, wai ana zagaye hili ne dai kawai don mai buƙata ga hili ya je ya kalla. Wani kuma ana yin fage ɗin. Wani irin dambe ka kalla kai lokacin ka?
A ni dambe na da na kalla biya ne.
Biya ake.
Biya ake.
Na'am.
Shine a stadium ta Sabon Gari. Township Stadium.
Na'am.
A nan na kalla. Kuma abin da yasa na kalla, shi Shago ɗin nan tsakanin gidanmu da gidan Alhaji Musa. Gida ɗaya ne. Wannan Alhaji Musa.
Shi malam.
Eh, Gida ɗaya, eh, gida ɗaya ne.
Na'am.
To amma inda Shago yake sauka kuma sai ka bi layi na baya. Gidan wata Hawa Uda, mutumiyar Sokoto ce.
Na'am.
Hawa Uda.
Hawa Uda.
Eh, shi kuma ya zo sai wajen ta zai sauka.
Na'am.
Kuma akwai wani shi ma mutumin Sokoto mai katuru. Baban Bello.
Mai katuru Baban Bello.
Eh.
Na'am.
To sai ya zo, Shago ya zo, sai a ce kai me kake jira ne, ka zo ka ga Shago mana. Sai Shago to nake ji a rediyo ana magana, ai mu zo. Ah, ni na ɗauka zai zo da shi wani kayan babba da wani gingin gingin da shi kamar su kure.
Na'am.
Sai na gan shi kurin wani irin abin nan. Wannan ne Shago ya muka ce muna gaishe ka, sani yara, sannun ku, sannun ku yara.
Gaishe ku.
Eh, a gaishe ku yara.
A gaishe ku yara.
Shikenan sai aka ce gobe ne fa damban sa fa. Ni kuma da ji an ce damban Shago, har ma an je ga damban sa, sai na shiga gidan mutane na share kashin awaki.
Kashin awaki.
Don ya fi tsada. Shi ne ake sawa mangala taro.
Na'am.
To sai na mangala ɗaya, wani mutum ya zo saya, mutumin nan hanyar nan ta Zaria, hanyar nan ta Wudil. Sai kuma ga wani ya zo ya ce shi ma na awaki ke nema. Na je na ɗauko masa, na samu sisi. Wannan sisin saboda damban Shago na oye.
Ka ɓoye wannan sisin.
Idan ka zama disappoint.
Na'am.
Kuma ka san daga gidanmu Ƙofar Mata zuwa stadium it's long journey.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka da ƙafa muka tafi. Kuma ba da ƙafa muka tafi ba, domin bayan ƙarfe 1 stadium ta ɗinke, ƙarfe 4 za a yi. Ni kuma Ta cika mana, waye mu taɓa ganin shagon?
Tun ƙarfe 1 stadium ta cika.
A'a.
Na'am.
Ko ka ga shagon ba ga damban shi ba ai.
To.
To ni da muka tafi muka je da za mu je ciran mangwaro a wannan Abdullahi Bayero Road.
Muka ce kan mu ɓata lokacin mu. Sai muka bi zingar, muka bi wannan wani ɗan titi ne yake bula Rex Cinema. Sai muka ɓalla kasuwar Sabon Gari. Muka ɓalla Sabon Gari, sai kwana ɗan ƙiyale. Da wani zo ya suke wa 'yan kura. Ba 'yan kura ba ne. Kwana ɗan ƙiyale ake kiran.
Kwanan ɗan ƙiyali sunan wurin, ba 'yan kura ba ne.
A ba 'yan kura ba ne.
Ciao, na gane.
Su kuma 'yan ƙiyale 'yan kura ne amma ɓarawo ne. Kamar ne za ka taka haka sai a dinga ƙwace mutane ko doya kaso ko ba wai waya ba, ba waya.
Lokacin ba waya.
Ba waya. To inda suke faɗa cewa 'yan kura shine Ibo Road.
Ibo Road.
Eh, bakin Coca Cola ɗin nan. A nan ne 'yan kura masu ahinja suke tara gari wanda ake tara cikin gari. A nan ne Alasan zai ce a je banki a ɗauko kuɗi a shirya akan mota, ba mai ɗauka, ba ɓarawo. Kuma za ka yi mamaki, idan kura ta taho sai ta yi faci, ga kuɗin ana gani, sai ka zo ka shige, wallahi ba mai taɓa.
Babu mai taɓa.
Jaka jaka, ƙofar muzugar nan za a kawo kuɗin. Jaka jaka fa, sule sule, lodi lodi akai, ko kula da shi ma za ka yi. Wallahi to shikenan muka shige, muka je na samu wani shi Abubakar. An fage ne shi. Ya ce a kai, na ce ƙara mana wallahi. A kai yau ba kare sai ka biya kuɗi, yau damben shago ne. Babban shago, damben shago ne, babban dambe ne. Na ce to, sai na bayi taro, sai ce a'a, ka'idan bai sisi saboda sile sile ne, first class, sai a biya sile.
First class.
Sile.
Ka ba da sile.
Eh, jan sile.
Jan silen nan.
Eh, shikenan sai na ba da sisi. Wanda zai shiga shi ce to gashi nan, sai na shiga, na tafi na zaga, lokacin ba bene, sai bene ɗaya nan. Sai na samu wani wuri na makale. Ina nan, abin da sa na zauna a kudu saboda dan na hango dan ana ce a arewa. Dan ace ya zo ya zauna da yaransa a arewa. In ka shiga sai dan gabar, to shi na arewa. Yawa, a wancan gola ta arewa.
Na gane.
To su kuma Audu Kai Kaɗai Gaya, sai na gane su a nan suke kudu.
Su kudawa ne.
Eh, kuda ne. Idan ne da aka ci ga yaran shago na zo dan haki.
Dan haki na safe.
Wannan ne dan haki, eh, wannan dan haki. Ko da shi da laya a nan haka kamar mai cin goro. Da ya zo zai tafi can ita da shago, sai duka na shi, sai shago ya masa haka.
Ya sami albarka gaisuwar manyan nan.
Sai ya tafi, da ya tafi sai wani yaro, wai ko mai sunan sa ne yaron nan da na riƙe da su da riga ne wurin kaula na tuna suna, sai tare shi kullum, sai aka yo ya daura, ya kulla, ya kulla, ya kulla, aka buɗa, aka buɗa, wallahi tallahi ka da rukun musulmi duka duka ɗaya kai ma.
Wa aka wa duka ɗaya? Dan haki aka
Dan haki aka yi duka ɗaya.
Duka ɗaya.
Ka duka da aka yi haka, eh. Kaf sunansa ba da me kaɗe shi ne, sai na ga ya kife, za ka cika zuba masa ruwa. Za a zuba masa ruwa a bashi ana haka ana naka, sai komai aka mamatsa masa ne, sai ya tashi. Da ya tashi je wajen shago, ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya kirari, sai dan ana shi fa ya so mawaƙa, sai aka so mu zuga shago can, aka ce ai ga ranar ta taso, waye wanda zaka ce ai ga mutumin nan wanda kai kaɗai ga ya taho. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daurin da na gani. Ka taɓa suwa goro ka je wajen sayan goro a ɗaure ma ɗan kwali?
Eh.
To haka ɗaurin hannun yake.
Hannun Audu Kai Kaɗai Gaya.
Eh wallahi, kuma ɗaurin hannun ma akan wani aka ɗora haka.
Shi kanshi bai yi ma hannun.
Wallahi tallahi haka ni da ido na zama ina gani ma.
Inna ilaihi raji'un.
Kaga dan ba wani shekara nawa ne, amma ina ganin shi a yanzu a haka din hannun nasu da ɗora haka. Ya tafi can, ya tafi can, ya tafi can, ya tsaya.
Allahu akbar.
Da ya tsaya aka kira wa shago, sai ran sai ya ɓaci, aka wa shago kirari. A'a, sai ya zo ya wani haka, ya wani haka.
Shi shagon?
A'a.
Shi Audu Kai Kaɗai Gaya.
Eh.
Wani ne makiɗin Audu Kai Kaɗai Gaya wannan lokacin? Ko duk ɗana cike musu?
Da ana ce zai ke kiɗa. Yawa zai kula da wani kuma kaɗi ga ɗan ana ce.
Allahu akbar.
A ana kiɗa, ana kiɗa, ana kiɗa, na ya aka buɗa. Akwai wani ana kiransa Dakata. A asibiti yake aiki. Eh, shi irin mutane wanda suke da karisma ɗin nan, a ji tsoron su.
A ƙwararre da gaske.
Eh, to sai ya zo ce kai ana buɗa muku da ku buɗa. Aka sa abin nan na darbejiya, aka kokore su, aka kokori mutane.
Kora hili mutane suka yi.
Eh. La ilaha illallah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya zo takalminsa irin nan danƙo nan ne. Sai aka tuɓe. Sai ya sa ƙafarsa a ƙasa.
Ya dinga haka kamar inda naman daji zai faɗa. Sai ya shafo kafarsa, sai ya haka ya shafa fuskarsa.
Shi Audu Kai Kaɗai Gayya.
Shafa fuskar, sake ɗaukowa shafa fuskarsa. Sai ya haka. Wai shagon, wai ashe ma wai shagon ba ganin sa. Ina kallon sa. Ina kallon sa. Haka haka ana haka ana haka ana haka. Gashi kai, very good. Allah ji kan shago.
Amin ya rabbi.
Kuma wallahi dariya ake yi.
Shi shagon.
Eh, to ai ni ban gani an sa abin nan ba.
Zaren nan da ake.
Zaren nan ba. A ba zaren, wani abu da ake kamar saki da ake daure shi, a daure shi haka ɗin nan. A sai nan kudu ya cire dama ko hular saki a kansa. Sai na ɗauko ta kudu sai da miƙe hular sakin haka. Sai shi kenan. Na ce ai zan ga ikon Allah.
Ga mai katon naɗi, ga mai hular saki.
Mutumin kan gama da ya to da wani irin duka. Ko shago kauce bai same shi ba. An hey, zai kashe shago, zai kashe shago. Sai sake tasowa. Wallahi tallahi ni da ba san da abin da shago ya kashe shi ba.
Kai baka san inda an ka bugi Audu Kai Kaɗai Gayya ba.
To ƙato irin wannan kaga ya kifa yana ta yin haka.
Yana ta yin cikin ƙasa.
Eh.
Inna lillahi wa
Wallahi tallahi Alhaji Musa, ban san inda ya daka ba, amma ni na ga inda ya haka zai daki shago, shago ne haka ko nan ya daka ko ina ya daka, sai dai tsalle sama ya kife a ƙasa. Da aka zo aka kama shi. Ni dai na riga na san ko kwando aka kawo maka ana zuba kuɗi ba za ka iya ɗauka ba.
Kuɗin da ake zuba ma shago.
Eh, Allah ba za ka iya ɗauka ba. Ai shi kenan kuma wallahi dan ban ba tashi ta yi ba. Amma abin da ake nema mutane suke so su gani
Damben shagon ne da Audu Kai Kaɗai
wanda Allah yake da nisan kwana, yau gashi ya zo ya gani. Lokacin sarki Shanu ya representing din sarkin Kano. Alhaji Shehu. A'a.
Alhaji Shehu.
Madakin Kano ne. Shine Alhaji Shehu, eh, Alhaji Shehu ne.
Na'am.
Eh, ina Alhaji Shehu sa. Sai wani tafida. Tafida Ringin.
Gidan Ringin.
Eh, shi ma ya zo, sun mutu. Suka zo suka represent din sarki. Sai manya-manyan 'yan sanda irin na da masu ɗaura abu a nan. Su mai gari Su mai gari ola, eh, su mai gari ola, su wane ga suna dai sun mutu Allah yi.
'Yan doka.
Suka zo kuma aka fara ci ana dukan tasa. Ana ina shagon da aka ce wallahi in ba ku ɗauke shi ba. Ba ma son wannan ji fire brigade. Ka san yawancin security din fire brigade ne. To sai aka saka shago, actually ban san da aka yi shi ba. Amma dai an ce a sa shi a mota kowa ya dinga ganin sa.
Allah.
Ba wani ƙunshi, ba wani goro, ba wani laya, ba wani ɗaure-ɗaure. Ni wannan kurin bawan Allah, Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa.
Amin ya rabbi.
Dan mu Allah ya sa ba zan je da wannan bakin cikin ban ga shago ba.
Gaskiya ne.
Na ga shago a unguwarmu, na nuna shi. Amma na zo na gan shi kuma inda ya zama dala a gabana.
Da gaske in ya shiga hili yana ƙara girma ne? Wasu suna cewa yana da asirin cika fage in ya shiga.
No. A'a. A'a.
Da yake kila abokin wasa ne zai iya gani.
Kumbura tare ne.
Kumbura taro gare shi.
Eh, kai ne kake gani haka. Ko ba gane ba?
Na fahimta ba.
Yanzu muka shiga za mu yi dambe, kai da zaka yi dambe da ni. Ina da kumbura taro. Sai na ga baya baya da kai, sai ga kamar zan rufe ka. Kuma ba haka ba ne. Idan ka ne ke ganin sa. In ka tana za ga kamar mutanen Tibi Benue in su mutu sai wai aka ce wai gawa da kanta take zuwa kabari. Na ce ƙarya ne. Ni musulmi na ce ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Idan ka ne yake ganin haka din. Idan ka ne yake ganin haka din.
Eh, gaskiya ne baba.
Ah, Malam Musa, the dead is stay down. Shikenan an gama. Yawwa, saboda haka ba wani zai ci iko.
Magana cewa shago bai kashe kai Audu Kai Kaɗai Gayya ba, kai gaban ka an kai.
Ƙarya ne. Ƙarya ne. Kuma magana a ce Audu Kai Kaɗai kashe shago ƙarya ne.
Bai taɓa kashe shi ba.
A
To bancin damben shago ƙwara ta kalla ko ka sake ganin wani?
A wannan zaman?
Kai ya sake yi da wani ko kuma damben shi da Audu Da wannan lokacin da ya wuce bai
An ba mu sake ganin sa ba. Ba mu sake ganin sa ba. An ce daga nan ko Nijar ya tafi. Akwai wani shi ma a Nijar, wani shage. Shi ma ya je ya masa duka ɗaya. Shi ma a can Nijar ɗin. Daga nan Nijar suka tafi.
Lokacin shi Audu Kai Kaɗai Gayya kamar shago kamar ya zo da shi da ɗan haki na tsafi. Kamar cikin tawagar shago yake ko kuma Yaron shago.
Ya ga shago ne ai. Shi ne babban yaron shago.
Shi Audu Kai Kaɗai Gayya yana da yaran lokacin ko shi shi kaɗai ya zo?
Yara da yawa, ina da
Wanda ya arka aza hannun shi kan yaron shi ne ko?
Yaron sa ne. Yaron sa ya ɗora hannunsa haka akai aka taho ana ta kuri ana ihu. Nan ɗinsa.
Shi ma ƙato ne Audu Kai Kaɗai Gayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To kana ji an ce kai kaɗai gayya kuma?
Gaskiya ne.
An ce kai kaɗai gayya ai ta ƙare. An ce kai kaɗai gayya ba aka ce masa. Kuma inda zaka san yana da asiri.
Gaskiya ne.
Wallahi Alhaji Musa da ya taho.
Ba wa 'yan fire brigade ne, ka san yawancin security mu na.